السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أؤيد وأبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Talata, 2 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, 12 ga watan March, meladiya 2024. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. ‘Yan uwanmu da suke hannun masu garkuwa da mutane, Allah ka yi masu mafita. Allah ka tsare masu mutuncinsu da imaninsu da addininsu. Allah ka dawo da su zuwa ga iyayensu da danginsu lafiya. Masu wannan ta'addanci, idan masu shiryuwa ne, ka shirya da su, ya Ubangiji, su daina. Ya Allah, idan baka da nufin shiryar da su, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka tarwatsa al'amarinsu. Jiya mun kwana aya ta 14 a cikin wannan sura, so 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal, wata ke magana, take karantar da yadda ake tsara al'umma, yadda ake tsarin watan society ya kasance akan tsari mafi kyau, shine a tsara dokoki na zamantakewa, yadda za a samu jin daɗin zama tsakanin wannan al'umma ko ɗaiɗaiku wannan al'umma. Aya ta ƙarshe da muka karanta ita ce zancen Allah Tabaraka wa ta'ala: idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu. Ku tuna lokacin da gyangyaɗi yake lulluɓe ku a filin Badar, saboda aminci daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da kwanciyar hankali. Allah ya sauka muku da natsuwa har kun kai kuna bacci, har ma takobinku yana faɗuwa. Saboda me? Saboda natsuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a kanku, har ma gyangyaɗi yana lulluɓe ku, bi ma'ana yana kama ku. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, kuma Allah ya saukar muku ruwa daga sama, li yutahhirakum bih, domin ya tsarkake ku da wannan ruwa na janaba da ta kama waɗansunku, saboda ɗai kwanciyar hankali har ta sa sun cikin bacci ma sun yi bacci, sun yi mafarki, har sun yi mafarkin saduwa da iyali. Allah ya saukar da ruwa domin ya samu abin da za su tsarkaka na wankan janaba, kamar yadda waɗansu malamai ke cewa. Wa yudhhiba ankum rijza shaytan, kuma domin Allah ya tafiyar da ƙazantar shaytan daga gare ku. Waliyarbita ala qulubikum, kuma domin ya daure akan zukatanku. Wata daure akan zukata, ya kasance zuciya ta samu natsuwa, ta amince cewa lalle Allah yana tare da su. Waliyuthabbita wa yuthabbita bihil aqdam, kuma a tabbatar da dugaduganku akan da wannan ruwa, akan wannan sahara da kuke tafiya, kafafuwanku na kafewa. Za mu tashi aya ta 12. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: idh yuhi rabbuka ila al mala'ika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
A aya ta 9 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci cewa annabi da sahabbansa sun dinga neman agajin Allah Tabaraka wa ta'ala da taimakonsa, cewa ya Allah, ka ba mu nasara akan waɗannan mutanen da suka ninka mu ninki kusan uku. Ga su 1,000, mu 313, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka ya Ubangiji. Idan aka tarwatsa wannan al'umma, addini ya ƙare kenan. Ya Allah, ka ba mu nasara. Shine ma'anar iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya karɓa maku wannan addu'a da kuke yi. Yace anni mumiddukum, lalle ni zan ƙarfafa ku, bi alfin minal mala'ika, da ainihin mala'iku guda 1,000, murdifina, suna jere suna bin juna, ƙarƙashin jagorancin mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam, Commander in Chief of the Angels Forces. To yanzu su kansu mala'ikun, Allahu tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ba sun zo da kansu ba ne ko da iyawarsu ba ne ko da iya yaƙinsu, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su training na musamman, cewa in kun je kuma ga yadda nake so ku yi, domin a samu nasara kuma a bambance tsakanin saranku da saran wanda ba ku ba a wajen yaƙin. Shine yake cewa idh yuhi rabbuka, kuma ka tuna musu, ka ambata ma al'ummarka ya Rasulullah, ka gaya musu labarin abin da ya faru lokacin da Ubangijinka ya wahayi ilal mala'ikati, zuwa ga mala'ikun nan da aka aiko su, murdifina, domin su taimaka muku, suna jere da juna. Ya ce wa mala'ikun anni ma'akum, ku tafi, ina tare da ku. Watan su ɗin ma dole suna buƙatar ma'iyya ta Allah Tabaraka wa ta'ala, suna buƙatar tarayya da Ubangiji. Duk wanda Allah baya tare da shi ba zai ci nasara ba, domin wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Duk wanda yake ganin wayonsa ya isa, da za a yi wa gari kuma sai ya samu kansa cewa ashe wayon nasa bai kai ko ina ba. Wanda yake ganin dabararsa ta isa ya kai, dabarar tasa ba ta kai ko ina ba. Babu tsimi, babu dabara sai ga Allah. Duk abin da zaka dogara ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya ma jagora. To su kansu mala'ikun, duk ƙarfinsu da yawansu da kuma kasancewa ba sa ci ba sa sha, mala'ika ɗaya na iya ɗaukar duniya ya kifar da ita, amma Allah ya ce anni ma'akum, lalle ni ina tare da ku, sai da ni ɗin ne za ku iya cin nasara. Abinda nake so, fa thabbitul ladina amanu, ku je ku tabbatar da masu imani, bi ma'ana ku ƙarfafa musu gwiwa, ku tabbatar da imaninsu, ku tabbatar da nasararsu da izinina, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, kuma lalle da sannu zan jefa tsananin tsoro a cikin zukatan kafirai. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin ar-ru'b da kuma al-khawf. Al-khawf zaka iya jin tsoro a zuciya kawai, amma kila ba zai nuna a jikinka ba. Amma suka ce in aka ce ar-ru'b, ana nufin tsoron da zai girgiza ka, tsoron da zai sa jikin ma ya san cewa lalle ana cikin tsoro. To zan jefa wani irin tsoro mai tsanani a cikin zukatan kafirai. Kuma tsoron farko da aka jefa a kansu su ne lokacin da suka hango musulmi, sai Allah ya tara yawan musulmi, bi ma'ana sai ya ƙara yawansu. Daga nesa suna ganin kamar sun ninka su ninkin ba ninkin, alhali su 113, 113 ne, amma kuma su suna hangen su kamar sun fi 2,000, kamar sun kai 3,000, saboda an yawaita su akan sai aka tsorata su da yawan muminai. Su kuma muminan, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a haɗu, sai ya sanya kuma su suna ganin kafiran kamar ba su da yawa, don a samu a haɗu. To shine Allah ta'ala yake cewa, ya ce sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, idan kun je ku mala'ikun nan, fadribu fawqa al'anaqi, ku dinga dukan su ta saman wuyansu, bi ma'ana ta baya. Don haka in kun je ku sare wayoyinsu, wadribu minhum kulla banan, sannan ku daki dukkan, ku sare dukkan yatsu da ke jikinsu, domin ai yatsu shi yake riƙe takobi. To in an sare shi kuma zancen riƙe takobi babu. Shi yasa mala'ika da ya zo, tunda ba ganin sa kake ba, sai ya sare hannun, sai takobin ya faɗi. In ma bai sare ka mutu ba, sai mumini ya ƙarasa.
In kuma ya sare ka da umarnin farko ce ya sare wuyanka, shikenan sai ya wuce, jini ma ba zai fita ba. In kuma ya sare hannu, mumini ya zo ya ƙarasa yadda aka samu nasara kenan. Fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull banan. Sai Allah ya ce dalili kuwa zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Zalika, wannan azaba da Allah ya ce ai musu a sassara su a wajen wannan yaƙi, bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu, saboda su me sun yi fito na fito da Allah da manzansa, bi ma'ana sun saba wa Allah da manzansa. Ya an ce shaqqu daga kalmar shaqqu ne, ya an ce shaqqu tsagawa. Yanzu idan na yaga takarda ko ainihin tufafi, in na yaga shi suka rabu, ɗaya nan ɗaya nan, ai kaga sun rabu, kowa ya zama abokin gabar juna kenan. Amma sanda suke tare sun zama ƴan uwa, yanzu kuma sun zama mai abokan faɗan juna, domin haɗa su sai dai an samu tela. To yanzu telan kaɗai da zai haɗa mu'mini da kafirai shine Allah, yayi telarin zuciyar ta dawo ta yi imani. To amma tun da su annahum shaqullaha wa rasula, sun yi fito na fito da Allah da manzonsa, shi yasa aka ce ai musu wannan azaba. Wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzonsa ya fito na fito da su, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin ukuba ne, ukubar sa ba ta da iyaka, kuma yana iya fito da ita inda baka yi tsammani ba. Sai ya ce me?
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Zalikum, wannan azaba an yi maku ita ce ku kafirai saboda wancan abun da Allah ya ambata cewa annakum shaqaqtumullaha wa rasula, kun yi fito na fito da Allah da manzonsa. Haka sai ce fadhuquhu, ku ɗanɗani wannan azaba. Sannan bayan ya gama gaya wa kafirai wannan magana cewa zalikum fadhuquhu, wannan azabar mun sa ta ku ɗanɗana ta ne ya ku kafirai, sai ya dawo yana magana kuma da mu'mini cewa anna lil kafirina azaban nar, kuma ku mu'mini ku sani lalle kafirai suna da wata irin azaba mai ta wuta gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Sai ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na'am. Yace yanzu tunda an tafi yaƙin nan kuma gashi ba ku da yawa. To amma Allah ya ce zai taimake ku. To in fa an zo yaƙi ba a juya baya. Shi mumini in ya fita ɗayan biyu ne, ko dai ya shahada ko ya samu nasara. Shi yasa duk inda mumini yake ɗan kundin bala ne. Baya gudu a wajen yaƙi. Domin ya san ɗayan biyu zai same shi, ihdal husnayn. Abubuwa guda biyu masu kyau, ɗaya daga cikinsu zai same shi. Ko dai ya je a kashe shi ya yi shahada, wanda da yawan mutane da yawan sahabbai sun fi son haka. Sannan ko kuma ya ci nasara ya dawo da ganima. Dukkan su guda biyun suna da kyau. To shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza laqitumul ladhina kafaru, idan kuka haɗu da wasu kafirai zahfan a lokacin yaƙi, a lokacin gumurzu. Ya ce azzahafu ana nufin lokacin ba ta kashi, domin watan zahama da zahafa ana nufin an matsu, an cunkushe, ana gumurzu, ana zufa, shine zahafa. To idan kuka haɗu da mutane kafirai watan a wajen yaƙi zahafan, kuna gumurzu da su, falatu wallahumul adaba, kada ku juya musu baya, kada ku juya musu baya. Allah ya hana juya baya a wajen yaƙi, sai dai da dalilai guda biyu da wannan Allah zai faɗa a yanzu. Ya ce wa man yuwallihim yawma idin Duk mutumin da ya juya wa kafirai baya a wannan rana da ake yaƙi, ai yawma idin duburahu, watan ya juya wa kafirai bayansa, domin dubur yana nufin baya, shi yasa ake kiran dubura dubura, domin kullum tana baya. Amma ba wai asalin ita ɗin kawai ake ta dubur. In an ce dubur ana nufin allazi tadabbar, wanda yake abun da ka bashi baya. Shi yasa bawan da ka ce masa idan ka mutu ya zama ɗa, shi ake kira tadbir mudabbar, watan bawan da yake jiran mutuwarka bayan tafiyarka sai ya zama ɗa. To shine yake cewa idan kuka juya musu baya a wannan rana, to ku sani faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda ya juya ya kafirai baya ya dawo da fushi daga wajen Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma sai ita ce wutar jahannam. Sai ithna ya ce illa mutaharrifan liqitalin, sai fa mutumin da yake yana ƙoƙarin dabara ce ta yaƙi. An gane al-inhiraf shine karkata, ka juya kamar ka ji tsoro, alhali kana son kana mai shigo shigo ba zurfi ne. Shi ake nufi a mutaharrifan liqital. Sai fa wanda ya shigo shigo ba zurfi a wajen yaƙi, kila ya biyo ka sai ka juya kana yana ganin kamar ka ji tsoro ne, sai ya sakankance kawai ka juya ka kashe shi. Wannan wanda ya haka ba juya baya ba, yayi dabara ce ta yaƙi. Ɗaya kenan. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma mutumin da ya karkata zuwa ga wata runduna, wata jama'a. Kenan yanzu misali inda kake kai kadai sun ma taron dangi, sai ka hango ga musulmi can, ga wani group can na musulmi wanda in ka je wajen za su taimaka maka, sai ka gudu sai ka shiga cikinsu. Ba ka gudu ba ne don tsoro, ka gudu ne don ka samu taimakon ‘yan uwanka. To irin wannan shi ma Allah ce ban da shi. Abubuwa guda biyu, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a, ko dai mutumin da yake yayi shigo shigo ba zurfi, watan ya karkata ne, watan dabara ta yaƙi, aw mutahayyizan, ko kuma ya tattara ne ya koma ila fi'atin zuwa ga waɗansu jama'a nasu, watan ƴan uwansa musulmi, don ya samu agaji da taimakonsu. To wanda ba wannan ba, duk wanda ya juya baya, Allah ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah. To irin wannan mutum ya dawo da fushi daga wajen Allah, Allah ya yi fushi da shi. An gane? Wa ma'awahu jahannam, kuma ko masa jahannam. To amma kuma fushin da ake nufi a nan sai inda ya kasance kafiran sun ninka ku biyu ne kadai. Amma idan sun fi biyu, don ka gudu ba laifi ba ne. Yanzu kaga a nan a yaƙin Badar kafirai sun ninka su uku, aka saukar da wannan aya. To amma daga baya za mu cimma waɗansu ayoyi a nan gaba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa mu'mina cewa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Watan idan kuna ku 100 za ku rinjaye 200. Kenan kowane mutum ɗaya a madadin mutum biyu. In dai mutum biyu kake wakilta a daga cikin ƙungiyar kafirai, to babu gudu. A farko ya ce duk mutum ɗaya akan mutum 10. To amma da ya gane cewa ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu kan Allah ya sauƙaƙa muku. Da idan sun ninka ku 10 baka isa ka gudu ba, dole ka tsaya a yi ɗauki ba daɗi, duk mutum ɗaya a cikinku ya zama yana wakiltar mutum 10, bi ma'ana yana fuskantar mutum 10. To amma yanzu aka mai da shi mutum biyu. Duk sanda aka samu mutum ɗaya, misali a ce ku 10 ne ku musulmi, waɗancan suna su 20, to babu gudu. Amma in sun wuce 20, sun ninka sun kai 30, kenan kowa sai ya kwashi uku uku ko huɗu huɗu. To wannan suka ce idan ka gudu ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta. To shine ke cewa faqad ba'a bi ghadabin min Allah, duk wanda ya haka ya koma da fushi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya fushi da shi. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene yafi jahannama zafi, ya ce fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da Allah ya yi fushi da kai, to ƙara a jefa ka wutar jahannama. Fushin nan dai da kullum ake sanya Allah shi. Yanzu duka 'yan maɗigo masu kwanciya da mata 'yan uwansu, da maza masu kwanciya da maza 'yan uwansu, ko niyya ka yi, niyyar ka aikata kawai sai ka girgiza al'arshin Allah, kuma sai Allah ya fushi. Da Allah sau nawa ake fusata Allah a duniya? To amma kaga addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita take riƙe da mu, shi yasa har yanzu aka ƙyale mu. Da yanzu an gama da mu, an kawar da mu daga doron ƙasar nan. Allah ta'ala ka gafarta muna, ka ƙara haƙuri da mu. Allah muna roƙon ka kiyaye muna imanin mu.
Shine yake cewa ma'awahu jahannam, kuma irin wannan mutum da ya gudu daga wajen yaƙi makomarsa jahannam. Wa bi'sal masir, kuma tir da ita jahannama ta zama me? Ta zama komar mutum. Sai ya ce me?
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Al-imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ardahu. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halaka ɗan adam. Ya an ce mubiqat ana nufin waɗanda in sun nutsar da mutum a cikin halaka, a cikin wutar jahannama, ba zai iya fitowa ba. To sai ƙalu suka ce, ƙila aka ce ya Rasulullah, wa ma hunna, da menene da menene suke al-mubiqat masu ainihin halaka ɗan adam? Qala sai ce ashirku billahi, na farko shine shirka da Allah, wasihiru da bokanci. Sannan sai ce wa qatl nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta in ba da cancanta ba, wa aklur riba da cin riba, wa aklu mali yatim da cin dukiyar marayu. Sai ce wa tawalli yawmaz zahafi, da kuma juyawa ka gudu gudu a ranar yaƙi. Sannan sai ce wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma yin ƙazafi ga mata wanda suke katangaggu, mutanen kirki, al-ghafilat, wanda ba su ma san ina hanyar zina take ballantana su yi, amma ka zo ka ce masu ‘yan iska. Yanzu waɗannan guda bakwai ɗin wanne ne wanda ba mu da shi a yanzu? Shirka dai tana nan cikin mubiqat. Sannan as-sihru, bokanci yana nan, da masu zuwa wajen boka da su bokayen duk ana nan, ko ba haka ba? Wa qatl nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kuma kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe in ba da cancanta ba. Kullum a Najeriya mutum nawa ake kashewa ba tare da haƙƙi ba, musamman a jihohinmu na arewa. Yau kisa ya zama kamar har ma an mai da kisan kamar kisan kiyashi. Yanzu ma da ka ce kana son ka kashe ƙuda 100 a yau, wallahi an baka aiki. Amma sai ka ji 'yan ta'adda sun je sun kashe mutum 100. A shiga mutane na sallah, ko sallar subahin ko sallar juma'a, kawai a buɗe wuta a kashe mutane. To duk wannan daga cikin almubiqat, qatl nafs allati harrama Allah illa bil haqqi. Sannan kuma sai ya ce wa aklur riba, da cin riba. Babu shi ne? Yau riba ta zama me? Ta zama ruwan dare. Ga suna a bankunan mu duka, bankuna ne bunukun ribawiyya, bankuna ne na riba, mafiya su muke ta'ammuli da su. Illa kawai sai dai mutum ya ƙoƙari ya ga cewa ya yi gwargwadon abin da ke na kare kansa. Su Jaiz Bank da Taj Bank su ne Islamic banks da muke da su, amma su ma ba 100% Islamic ba ne, amma dai da baki kirin ƙara baki-baki da a ce kaje conventional banks tsari ɗin nasu. Saboda haka muna kira ga Jaiz Bank da Taj Bank da Allah ku gyara al'amuranku, don gaskiya mutane na wahala wajen services naku. Shi yasa da yawa ma ba sa son kai kuɗi, kai ta wahala wajen transfer, kai ta wahala wajen iban kuɗi, kai ta wahala. Da Allah ku gyara, ku ƙwace waɗancan conventional banks. Sannan ku zo ku dinga tallata bankunan kamar yadda saura su ma suke yi. Kuma ya kamata kowane musulmi ya kasance alal aƙalla yana da ainihin watan account a ɗaya daga cikin waɗannan bankuna na musulunci. In ka je ma dai ka ce wa Allah, to Allah dai gashi dai duk da akwai su Zenith ɗin nan da su wane, na ɗan yanka a can wajen musuluncin, kaga ka ɗan samu ka rage. Amma a je kullum bankunan conventional banks baka da account ko ɗaya a Jaiz Bank. Wani abun kunya, har masallatai mu da yawan masallatai ba su account a Jaiz Bank ko a Taj Bank. Ya kamata a ce masallaci ya kwashe kuɗinsa daga duk wani conventional bank ya kai Jaiz Bank, mu rayar da bankin musulunci. Alal aƙalla ko da an rage dai ɓannar da ai da baƙi ƙirin ƙara baƙi baƙi. Saboda haka yana da kyau mu san da wannan cin riba haramun ne. To yau an waye gare saboda bala'i, ko kun san hatta albashin bayin Allah a waɗansu ministries sai a ɗauka a je a ajiye a banki, a sa a fixed deposit, Sai sun waɗansu kwanaki mutane na nan suna wahala akan neman albashi, ka hana su. An aje a fixed deposit har sai riba ta taru sannan a fitar a baya. Shi yasa za ka ji an ce waɗansu wurare an yi wata 1, wata 2, wata 3 ba a biya albashi ba. Ba a biya albashi ba. Jiya muke magana da Hajji Arabi, waɗansu states ma fa Pilgrims Welfare Board nasu sai a ɗauki kuɗin a kai fixed deposit a ajiye. Shi ke sa da yawa alhazai su rasa hajji. Saboda me? An yi alkawari da banki ga lokacin da muke so, ga ribar da za ka ba mu. Lokaci a kai wa Hajji Commission ba a kai ba. Yanzu shi kan chairman yana ta fama da a kawo kuɗin, ba a kawo ba. Gashi an rufe. To kaga wannan fitina ne. An yanka kuɗin aikin hajji tun dala na 800. Yanzu ta ninka ta kai 1,600. Ba ku kawo kuɗi ba. To ya kuke so a yi? Shi yasa aikin hajji sai dai mu ta addu'a, mai rabo kan samu. To min yanzu in an ce yadda nan yadda ainihin dalar nan ta ninka, aka ce kuma sai an ƙara wa mutane da yawa, wani ba zai samu. Sai dai wanda Allah ya rubuta da shi a cikin, illa man rahima rabbuk. So muna kira ga 'yan uwa, kada ka taɓa yadda a haɗa baki da kai a kai kuɗin bayin Allah aje fixed deposit. In ma naka ne, kai ka san riba ce ka ci, haramun ne, ballanta da haƙƙin wani. Ga riba, ga tauye haƙƙin jama'a, ina za ka je da wannan nauyi? Akwai a 'yan sanda, akwai a sojoji, akwai duk wannan parastatals ɗin, duk akwai irin wannan ɗabi'a, kuma da musulmi a ciki. Sai mutum ya je ya kwaso kuma ya zo ce wai ya samu alkhairin ofis. Wallahi wannan sharrin ofis ne, Allah ya tsare mu. So riba bala'i ce, kuma daga cikin masibar da riba ke jawo al'umma shine cire albarkar rayuwa. A cire albarkar rayuwa ya kasance babu ta. Allah ya tsare mu da cin riba. Sannan sai na huɗu, sai yake cewa akul malal yatimi, da cin dukiyar maraya. Babu shi ne? Yau marayu guda nawa ake cinye dukiyarsu? Marayu guda nawa ake cinye dukiyarsu tsakanin alƙalai da lauyoyi, tsakanin manya-manyan yanne ko 'ya'ya da ƙanana? Sai a je a yi mai dabara, a haɗa baki da alƙali ya raba gado, ya ba su abin da suke so. Waɗansu ma kafin a raba gadon sun kwashe. Wani kuma sai ka ga an mace an bar mata 'ya'ya, saboda dukiyar da aka bari sai ce zai aure ta, ba don kuma saboda ya samu ya ci dukiyar. In ya aure ta, ya ga ta ƙi sakin dukiyar, kuma sai ya wulhaƙanta ta. Sai a waye gari wannan ƙaunar da yake nan duk ta banza ce. Kai maimakon da aka ce ka yi jihadi, an bar wadda take da 'ya'ya ba hali, kai ka ɗauki nauyinta, a kana jiran sai wadda aka mutu aka bar ma dukiya ka ci dukiya. Wannan cin dukiyar marayu ne. Ko da kuwa ita uwar kila son da take maka ta saki kuɗi, amma ka ci dukiyar marayu. Allah ya tsare mu. So ire-iren wannan duk yana nan. A nan wani ya zo ya same ni, ce don Allah shi fa yana neman aure, amma bazawara mai ‘yar dama-dama. Ni ina ce ko wadda take, sai ta ce kamar ya mai ‘yar dama, wai wadda mijinta ya mutu ya bar kuɗi, ta taimake shi ya taimake ta. Fi sabilillah wannan. Nace kai yanzu kai ba za ka taimaki wadda aka bar wa marayu, ka ɗauke su ka yi renon marayu ka samu lada? Ce wai shi ma maraya ne. To kaga wannan, ina amfanin irin wannan aure? In dai har za ka aure mace saboda dukiyar da aka bar wa ‘ya'yanta, to wallahi tallahi ka ci haram. Kuma za ana samun irin wannan, domin mata suna da rauni. Wata sai ta ga wannan soyayyar da yake nuna mata kamar da gaske ne, sai kawai ta sake a ta kwasar dukiya. Wata ma su ɗauki dukiyar marayun ta bashi amana, tana gani ya zama ubansu, ashe uban banza ne. Sai an cinye dukiyar, ya sake ta, ya gudu ya tafiyarsa, kuma babu dukiyar, babu kuma abin da za a ɗauki abin nauyin yaran. Allah ya tsare mu. Na huɗu, wattawalli yawmaz zahafi. Cikin na biyar, na shida da annabi ambata shine gudu ranar yaƙi, ka gudu ka bar filin daga, ka ji tsoron kafirai, shi ma yana cikin almubiqat. Sannan na ƙarshe, qadhaful muhsanatil ghafilatil mu'minat, yin ƙazafi ga mata take watan kamammiya wadda bata yi aikata laifin ba, kuma ka zo ka ce mata mazinaciya. A yau wannan ya zama ɗabi'ar mu, duk sanda aga wata mata ko ma yaya sai a mata zargi, Alhali akwai waɗanda ko ka zarge su tsakani da Allah, kowane irin, akwai matar da shigar banza ma za ta yi amma ba za ta yi zina ba. To ko ma shigar banza ta yi, bai kamata ka yi mata ƙazafi ba, ballantana kuma mai hijabi, ko da kuwa tana aikata, ba ruwanka. Yanzu akwai wanda zai ce, kamar misali, matar duk da ke aikin gwamnati karuwa ce. Fi sabila, wannan kayi adalci? Kayi adalci? Mutane nawa ne masu kamun kai a cikinsu? In ma an samu wanda ba su da kamun kai ɗin, kuma ko da an samu marasa kamun kai ɗin, kai ka gani da idon ka ne? Tun da shaidar zina sai ka kawo mutum huɗu, kuma sai sun zo sun tarar lalle tana zinar na sanda take yin ita da mijin, ita da mai wannan namijin. To amma yau sai mu saki baki kawai, duk sanda muka ga dama sai mu ce ai wance karuwa ce, masu kaza karuwai ne. Ina fata an fahimta. Hatta yan fina-finan Hausa, sai dai kai amfani da kalmar fasikanci, amma kar ka ce masu karuwai. Domin fasikanci na ɗaukar fassarar abun da bai da kyau, amma ka ce karuwai ne, wannan baka yi adalci ba. Domin akwai waɗanda suke ba sa yi ɗin, akwai wanda kan suna yi kuma kila su ne akthariya, amma tunda ba gabanka aka yi ba, ba kuma dukkan suka gani ba, kar ka sa wannan sunan. Sai dai ka ce akwai fasikanci, domin shi fasikanci yana nufin saɓon Allah. Allah ta'ala ka tsare mu. To amma menene maganin idan mutum ya mutu, idan mutum ya gudu a wajen yaƙi? Annabi ya ba mu wani magani wanda za ka iya kankare wannan zunubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaihi sau uku, za a gafarta wa zunubansa ko da ya gudu a wajen yaƙi. Kaga kenan wanda ya gudu a wajen yaƙi ma an gafarta masa, ballantana kai. Kuma wallahi wannan dafa'i ne, ainihin jalabe ne. Wannan istighfari yana da ƙarfi sosan gaske. Ka samu ka yi 100 kana nuna wa Allah, amma fa istighfari na gaskiya, ba istighfarin jefa tasbaha ba. Domin za ga wani yana istighfari yana jefa tasbaha, bai san ma me yake faɗa, domin zuciyar ba ta corresponding da abin da yake faɗa. A lokacin da ka ce astaghfirullah, ina neman Allah gafara, allazi la ilaha illa huwa, wanda ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi, alhayyul qayyum, rayayye kuma wanda yake tsayayye akan bayinsa. Wannan ya kasance zuciyarka tana jin lalle wannan Allah kake magana da shi, kuma shi kake neman gafararsa. Allah ya sa mu dace. To sai ya ce me? Okay, ya ce okay. To a lokacin da ake yaƙin Badar, mun karanto kisar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci tsakonkwani guda bakwai, according to wani hadisi, cewa wannan tsakuwa tsin abin nan, pebbles kenan, guda bakwai, annabi sai ya jefa su. A wata rewa aka ce Jibril ne ya kawo masa, ya ce an ce ka jefa su a cikin arnan nan. To idan da ya jefa, mala'ika sai karɓe su, sai murza suka zama ainihin barkonon tsohuwa, suka koma ƙura wadda sai da ta shiga idon kowane kafiri, sai suka ji suna murza ido an makanci. Musulmi suka sake samun wata dama yadda za su dinga dukansu suna saransu. To bayan an gama yaƙin, mun karanto a baya cewa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. To a nan ma sai Allah ta'ala ya sake jan kunne, ya ce ya Rasulullah, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ku sani ku ɗin nan fa ba ku ne kuka kashe kafiran nan ba, sai dai Allah ne ya kashe su. Saranka kaɗai bai isa ya kashe mutum ba sai da ganin daman Allah. Nasarar da aka samu wadda ce walam wa man nasara illa min indillahi, Allah yake sai ya ƙara tabbatar mana cewa nasarar daga wajensa ce. Falam taqtuluhum, ba ku ne kuka kashe su ba, wala falam taqtuluhum, ba ku ne kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne da kansa ya kashe su. Wa ma ramaita id ramaita, kuma ba kai ne kai jifar ba lokacin da kai jifar, walakin Allah rama, sai dai Allah ne da kansa ya jefa. Kenan yanzu tsakonkwanin da ka jefa ɗin nan har suka shiga idanuwan kafirai duka, ba aikin ka ba ne, domin baka isa a ce tsakuwa baka ta shiga idon kowa ba, walakin Allah rama, sai dai Allah ne shine wanda ya mai ya jefa.
Waliyabliyal mu'minina minhu bala'an hasana, kuma Allah ya haka ne domin ya jarrabi mu'minai ta wannan hanya bala'an hasana, watan jarrabawa mai kyau. A ba su nasara don aji me za ku ce. Shi ya saka duk sanda Allah ya tashi jarraba ka, yakan iya jarraba ka ta ɓangarori guda biyu. Wa nablukum bil khairi wa sharri fitna. Za mu jarrabe ku ta hanyoyi guda biyu, ko alkhairi ko sharri. Allah ya baka lafiya, jarrabawa ne. In ya baka dukiya, jarrabawa ne. In ya baka kyau, jarrabawa ne. In ya baka gida, jarrabawa ne. Duk abin da Allah zai ma ni'ima yana jarraba ka ne. Ya gani ya za ka yi, za ka yi alfahari, za ka ɗauka kai ne ka ba kanka, ko za ka mai da al'amari zuwa ga Allah. Haka ma duk sanda ka samu rashin lafiya ko hasara ko abin da ya kama da shi ko wani hatsari, shi ma jarraba ne daga wajen Allah. To amma mu a matsayinmu mun fi ganin negative side of it as jarrabawa. An gane ai. Duk wanda ya samu accident sai ya ɗauka an mai jarrabawa. Haka rashin lafiya, haka rashin kaza, haka duk wani abu da ya same ka na musiba sai ka ɗauke shi jarrabawa. Amma da ka samu dukiya ba ka ɗauka sa jarrabawa. Kuma malamai suka ce wallahi jarrabawar positive ɗin tafi negative tsanani. Baka da shi Allah ya baka ya fi girman jarrabawa bisa ga ka rasa ɗin. Kana talaka Allah ya ma buɗe, wannan jarrabawa ta fi tsanani bisa ga kana da shi ya ƙwace. Ina fata an fahimta. Saboda in ya ƙwace abun dama dai kai nashi ne, dole ka koma masa. Duk wanda ya shiga tsanani ya fi komawa Allah. Amma wanda aka ba shi ni'ima akwai sa ran in ba Allah ya taimake shi ba sai girman ka ya shige shi. Sai ya dinga cewa shi ya ba kansa, Allah ma bai isa ba. Da haka sai ya samu kamin faɗa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa yake cewa liyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, domin Allah ya jarrabi mu'minai jarrabawa mai kyau ta hanyar wannan nasara da ya ba su. Wani hikimar Ubangiji, ka san imani da Alƙur'ani a zuciya yake. Sanda muke yara, na rantse muku da Allah, za mu zo mu tarar da kunama sai mu karanta wannan aya. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, sai mu tofa mata. Wallahi kana tofawa ɗaya sai ga ƙarin na kwantawa, ka tofa na biyu yana kwantawa, har ya kai guda bakwai sai ya lankwashe, kuma sai ka ɗauka ka sa aljihu. Saboda yadda da Ƙur'ani. To amma yanzu imani ya rauni. Ballantana ga mace wanda ko tsaka ta gani gudu take da kyankyaso, ballantana kunama. Ya sai ga ba za ka iya ɗauka ba. Ta yiwu can akwai imani sannan akwai yaranta. Domin akwai abubuwa da dama da yaro zai Allah ya ƙyale shi. In babba ya yi sai ya faɗa kwata. Ko ba haka ba? To shi ya saka yanzu zai ga wa ma ramaita ɗin ma sai ka karanta kana jin tsoron taɓawa. Amma a da wallahi da mun karanta sai ga kawai duk sai ga akwai kunamu aljihu. Har mamaki nake a yanzu. Wannan yana nuna ma yadda da Alƙur'ani. Kuma mun yadda cewa ayar aya ce ta kunama. Kuma ko kunama ta cije ka da an karanta wa ma ramaita, wallahi har gayyata ta ake gidaje ina karanta wa ma ramaita don maganin kunama. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, ba kai ne kai jifa ba lokacin da ka jefa wannan tsakon kwani, ko kuma lokacin da kuka yi jifan masu mashi da ake yaƙi da shi, Allah ne ya jefa. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, kuma domin Allah ya jarrabi mu'minai jarrabawa mai kyau ta hanyar ba su nasara. Inna Allah sami'un, haƙiƙa Allah mai ji ne ga zantutukan bayi, alimun bi a'malihim, kuma sani ne game da ayyukansu da halayensu. Sai ya ce me?
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Zalikum, wannan labari kenan muke baku, wannan duk abubuwan da muka gaya muku, labaruka muke gaya muku da abubuwan da suka sami kun gani domin ku yarda da Allah. Wa anna Allah, kuma ku sani bayan wannan nasara da Allah ya baku, wa anna Allah muhinu kaidil kafirin, lalle Allah mai raunana makircin kafirai ne. Duk inda makircin kafirai ya zo sai Allah ya tarwatsa shi. Sai dai idan an samu mu'minai wanda suka bi imanin babu ƙarfi. Matukar an dogara ga Allah da gaske ake, to wallahi kar ka ji tsoron kowane irin kafiri.
Allah a shirye ke darkake shi, ya karya maka shi, ya raunan ainihin makircinsa. Duk abin da ya kulla maka sai ya koma masa. Sai ya ce me?
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
To, in tastaftihu faqad ja'akum al-fath. Ya ku kafirai, idan kun nemi nasara, watan kun nemi wata Allah ya ba ku dama akan mu'minai, to ga fatahun nan ya zo maku. Ai ada suna cewa in kana hadha huwa al-haqq min amrika fa amtir lana hijaratan min as-sama aw itna bi azabin alim. Idan wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajenka yake, to ya Ubangiji ka aiko mana da duwatsu na bala'i daga wajen Allah. Kaga wannan jawo kansa bala'i ne. To shine Allah ta'ala ce idan kun yi wannan addu'a a can baya, faqad ja'akum fathu, to mummunan addu'a ku ga ta nan ta zo maku. Gashi an yaƙin Badar, an kama 70, an kashe 70, kuma kun gudu kun bar dukiyoyi masu yawa, an samu ganima. Wa in tantahu, amma da za ku hannu ku daina kafirci, fa huwa khairul lakum, to shi fi alkhairi gare ku. Walan wa in ta'udu na'ud, amma idan kuka koma wa kafirci mu ma za mu koma. In kuka sake dawo ya mu'mine, mu ma za mu ƙara kawo mala'iku. Haka Allah ta'ala ya ambata a cikin suratu Ali Imran, ya faɗa cewa wata idan kafirai suka sake kawo muku hari, za mu kawo muku mala'iku 2,000 kuma. Don haka kai arba'atu alafin, mu kawo muku ma ainihin 5,000, 5,000 munzalin, za mu kawo muku mala'iku 5,000 idan suka sake kawo muku irin wannan hari. Don haka idan kuka koma mu ma za mu koma. Walan tughni ankum fi'atukum shay'an, taronku da yawanku bai amfanar da ku komai ba ku kafirai, kuma zai amfanar da ku komai ba, walau kasara, ko da ko yayi yawa, ko da kun je kun ƙaro jama'a ba zai amfanar da ku da komai ba. Za mu kawo taimako wa muminai. Kuma haka ta faru, suka sake je suka shiryo sojoji 3,000 a yaƙin Uhud, shi ma kuma suka sha wahala. Suka sake dawo a yaƙin Ahzab 12,000 suka sha wahala. Duk ba su jan kunnen Ubangiji ba. Ya ce wa anna Allaha ma'al mu'minin, ku sani lalle Allah yana tare da mu'minai ɗin nan, don haka zai kawo musu taimako ko yaushe ku kawo musu hari. Sai ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala sai ya dawo yana magana da mu'minai ce ya ayyuhal ladina amanu. Ya ku wanda kai imani, kun dai ga nasarar da Allah ya baku, kun san ba ƙoƙarin ku ba ne, ba yawan ku ba ne, ba makaman ku ba ne, da ba dabara ku ba ne, taimakon Allah ne. Don haka ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, shi da manzonsa alaihi salatu wasallam. Duk abin da suka ce ku yi, ku yi. Wala tawallau anhu, kada ku juya baya daga barin ainihin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa antum tasma'un, bayan gashi kuna jin abin da annabi ke karanta muku na saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala takunu kallazina qalu sami'na, kada ku kasance kamar waɗannan suka ce mun ji, wa hum la yasma'un, alhali kuma ba sa ji ji na gaskiya. Wasu malamai suka ce ana nufin mushrikai, wasu suka ce a'a, ana maganan su waɗancan almaghduba alaihim, wanda suka ce sami'na wa asaina, suka ce ma Annabi Musa, kai mun ji saƙonka, mun ji saƙon abin da Allah ya ce, amma ka gaya masa wallahi ba za mu yi ba. To kakko zama kamar irinsu. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku kasance kamar waɗanda suke cewa mun ji alhali ba sa ji ji na karɓa. Sai ya ce me?
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Na'am. Allahu tabaraka wa ta'ala ce inna sharra dawabi, hakika mafi sharrin dabba. Anan ya ce dabba ana nufin duk abun da ke tafiya bayan ƙasa. Ai watan al-khala'iq allati tadubbu ala al-ard, dukkan halittun da ke tafiya bayan ƙasa su ake kira dabba. Ba wai an ce ma dabba, in an ce ma dabba da gaske dabban kake. Amma Bahaushe in kace mai dabba kawai sai ya fushi da kai. Alhali dabban ne, domin an ce dabba ana nufin mai tafiya a bayan ƙasa, mu kuma na nufin dabba jaki ko awaki ko tumaki. Su ma dabba ne, amma mu ma dabba ne don a bayan ƙasa muke tafiya. Shi yasa machine gun, wannan mai kacan nan, tunda ita mulmula take, shi yasa ake kira dabbaba. Larabawa suke kiranta dabbaba, wata mai mirgini a cikin ƙasa. To mu kuma dabba mai tafiya kenan, ana ɗaga ƙafa ana tafiya, amma ita tunda ba ta rabuwa da ƙasan juya take, ake kiranta dabbaba. To duk abun da ke cikin bayan ƙasa, mai tafiya a bayan ƙasa, Allah ya ce mafi sharrin sa summul bukum, su ne kurame bebaye. An ce kurame ana nufin wanda ba sa jin gaskiya, kafirai kenan. Ga suna jin gaskiya amma ba sa aiki da ita. Sannan bebaye ne, ba sa magana da gaskiya. As-summul bukmu, watan kurame bebaye, alladhina la ya'qiluna, wanda ba sa da hankali. In ba rashin hankali ba, ga gaskiya kana ganinta kuma ka ji an gaya maka, amma kuma ka ƙi yarda da ita. Kaga wannan dabba ma ya fi ka hankali. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya misalta su a cikin Suratul A'raf ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Hakika mun halicci da yawa daga cikin mutane da aljanu domin wutar jahannama. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata ba sa fahimtar gaskiya da ita, shine la yaqilun. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanuwa ba sa gani da su. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, kuma suna da kunnu amma ba sa jin gaskiya da su. Sai ce ula'ika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobin gida suke, balhum adall, kai sun fi ma dabbobin gida ɓata. Domin dabba in ta sa abin da zai cutar da ita ba ta zuwa kusa da shi, ko ba haka ba? Amma ɗan adam gashi ya san cewa in ya aikata kaza ba zai cutar da shi ya kai shi jahannama, amma kuma ya je ya aikata. Ya san kafircin nan da yake yi zai dawwamar da shi a cikin wutar jahannama, amma kuma ya aikata. To ka gaya man dabbancin da ya kai wannan, ka gaya man mafi sharrin dabba da ya kai shi. Shi yasa ya ce inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru, ya wata inna sharrar dawabi inda Allah as-summul bukm alladhi la yaqilun. Lalle mafi sharrin halittu masu tafiya a bayan ƙasa a wajen Allah su ne as-summul bukum, kurame bebaye, alladhina la yaqilun, wanda ba sa da hankali. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ya ce da Allah ya san akwai alkhairi tare da su, la asma'ahum, da ya je da su ji na gaskiya. Bi ma'ana da Allah ya ga dama ya sa suna cikin waɗanda za su shiga samu aljanna, sai ya bari su ji ji na karɓa. Mu ɗinnan da muke jin Alƙur'ani muke yadda mu yi aiki da shi, ganin daman Allah ne, saboda ya ga akwai alkhairi tare da mu kuma ya tabbatar da wannan alkhairi. Muna addu'ar Allah ya tabbatar da mu da shi har zuwa cikin aljanna. Ya Allah, kada ka sanya ko ɗayan mu ya yi ridda. Allah, kada ka bari ko ɗayan mu ko ƴaƴan mu ko jikoki ko zuriyar mu, kada ka sanya ɗaya wanda zai bar addinin Musulunci. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Yace walau asma'ahum, da kuma ma ya je da su din ma, latawallaw, da sun juya baya, wahum mu'ridun, suna masu kau da kai. Watan Allah dai ya tabbatar babu alkhairi a cikin iliminsa, ya tabbatar babu alkhairi tare da su, bai buƙatar su a cikin addinin Musulunci. Shi ya saka kar ka yi mamaki ko wajen aikin alkhairi, kar ka yi mamaki a ce me yasa wane baya yi, me yasa wane baya alkhairi, saboda Allah bai ga dama ya yi din ba. Ko kun san tun da muka fara masallacin mu ɗin nan, gidan kowa ba mu je ba. Na kuma hana. Na ce wallahi gidan kowa ba ma zuwa, wanda duk Allah yake son shi da alkhairi ya zo ya kawo, ya turo shi ya zo ya yi. Amma in ji ka wulaƙanta ne ka ce in jira ka kaza, ba ruwa na. Allah za ka ba, ga akawun nan ka je ka saka. Kuma tun da aka fara aikin bai tsaya ba.
Sai dai ba mu zama irin na su Hamisu ba Annur masu daloli a je, amma dai muna lallaɓawa haka ba. Kuma yanzu ma muna sallah a cikin banda gayu mai rage a masallacin, gayu kawai ake ta yi. Amma in yanzu aka bar shi haka ma ya ishe masalla har tashin kiyama. Yanzu da wani kwaskware ma na gayu ne, ba a zuwa, ba AC, ba carpet, ba wane ne, ba haka ba. So in ka ga mutum Allah bai rubuta masa ya zo ya aikata aikin alkhairi ba, ganin daman Allah ne. In kuma kaga kana yi, ganin daman Allah ne. So shi yasa saka ce, ah, wai me gasuwa da masu kuɗi me yasa ba sa yi? Sai kaga wanda bai kai shi ba shi zai yi, don wannan shi Allah ya ga akwai alkhairi tare shi. Inda Allah ya san akwai alkhairi da wancan da ya sa yayi. Shine walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw hum mu'ridun. Sai ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala ce bayan ya faɗi wannan mafi sharrin dabba a bayan ƙasa ne wanda ba sa ainihin ji, ba sa da hankali, ba sa karɓa kiran Allah, sai ce ya ayyuhal ladina amanu. Ya ku wanda ku imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ku karɓa wa kiran Allah. Idan Allah ya kiraye ku zuwa ga alkhairi, to ku karɓa masa. Babu alkhairi da Allah zai kira ka zuwa gare shi bisa ga ka zo ka bauta masa ya baka aljanna. Babu wani kira da ya kai shi. Shi yasa ce lahu da'awatul haqq, kiran gaskiya ya tabbatar ma Allah. Duk wanda zai gaice ka wani waje wanda babu da Allah a ciki, to ya kai ka wurin sharri ne. In kana neman alkhairi, ka same shi wajen da ake yi wa Allah da'a. To Allah yana kira zuwa ga gaskiya, yana kira zuwa ga adalci, yana kira zuwa ga tausayi, yana kira zuwa ga ayyukan alkhairi birjik. Shine ce istajibu lillahi, ku karɓa kiran Allah, ku karɓa wa Allah kiransa da yake muku, walin rasuli, kuma ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu hadisai da dama suna nan da annabi ke bayyana hanyoyin alkhairi da yawa, ko ba haka ba? To in aka ce annabi ya ce wanda ya kaza ga sakamakonsa, wanda ya kaza ya yi kaza, ka aikata wannan, ka karɓa wannan aya. In aka ce Allah ya ce a yi gaskiya, a yi adalci, a yi kaza, in ka aikata ka karɓa kiran Allah. Allah ya ce a bar kaza, a bar kaza, ka bari, ka karɓa kiran Allah. Manzo Allah ya ce a yi kaza, a yi kaza, kai ka karɓa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ce a bar kaza, ka bari, ka karɓa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ke cewa ku karɓa wa Allah da manzonsa idza da'akum lima yuhyikum, a duk lokacin da suka kiraye ku zuwa ga abin da ke rayar da ku. Ashe kaga abin da ke rayar da ɗan adam rayuwa ingantacciya shine addini, shine alqur'ani da hadisi. Babu abin da zai baka rayuwa ingantacciya da ta wuce littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana neman rayuwa ingantacciya, to ka zo ka bi tsarin Allah, ka bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu. In dai kuka yi wa manzon Allah da'a, to kun shiryu kuma za ku ji daɗi. Duk wanda yake so ya samu rayuwa ta kwanciyar hankali da ni'ima, ya koma wa Allah da manzonsa. Da kaji wani abu, ka koma wa Allah ka roƙe shi. Damuwa ne, sai ya fitar da kai. Wata buƙata ce, sai ya biya maka. A ɗabi'unka da halayenka, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani. Ba wanda zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce masa mutumin banza. Babu shi, babu shi. Ɗabi'unsa gaba ɗai ɗabi'u ne kyawawa. Innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kan kana kan ɗabi'u wanda suke masu girma, kyawawa, in ji Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wanda yake so ya samu ɗabi'u kyawawa, ya kalli ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'u ake magana. So shine raya mutum, abinda zai raye ka, rayar da kai rayuwa mai kyau a wannan duniya, kuma ka samu kyakkyawar rayuwa gobe kiyama, Shine in ka karɓa kiran Allah da zansansa. Ai idza da'akum ila ma yuhyikum, idan sun kiraye ku zuwa ga abin da ke raye ku, ke rayar da ku, bi ma'ana abin da ke ba ku rayuwa ingantacciya. Wa alamu, ku sani ya ku mu'mini, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, lalle Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Allah ne yake sanya katanga tsakanin zuciya da imani, kuma shi yake sanya katanga tsakanin zuciya da kafirci. In Allah ya ga dama sai ya cire katangar da ke tsakaninka da kafirci, sai imani ya shiga. In ya ga dama kuma sai ya bar katangar, kuma imanin ba zai shiga ba. Shine shi yasa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zukatanmu suna hannun Ubangiji ne, yana jujjuya su yadda yake so. Shi yasa ya ba mu addu'a, rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaitana, bayan kuma ka shiryar da mu. Wa hab lana min ladunka rahmatan, ya Allah ka ba mu rahama daga wajenka, innaka antal wahhab, domin kai ne mai yawan kyauta. Shiryan nan da kake gani tana hannun Allah, in ya ƙwace ta yau ba mai baka ita. Shi yasa kada ka yi alfahari ka ɗauka cewa kai ka ba kanka, don ka ga wani akan ɓata kamar sa izgili, kana ganin cewa kai ɗin don kana kan shirya shi ba kowa ba ne. In Allah ya ga dama sai ya ƙwace ya bashi. Na taɓa faɗa kuma zan na maimaitawa cewa shiriya ke da wahala, amma ɓata bai da wahala. Rana ɗaya sai ka ɓata, amma ka ce yau ka gina imani ka zama ustaz complete, complete ustaz, complete ustaza, zai yi wahala, sai a hankali a hankali. Shi yasa sai an ɗauke su daraja daraja. Da tana yawo da ɗan fatari, to yi ƙoƙari ta dinga sa doguwar riga ko ba ɗan kwali, an ci riba. In aka zo sa rigar, daga an sa riga daga nan kuma sai ga wata rana an sa mayafi, daga wata rana kuma sai an sa me, sai a sa hijabi, wata rana sai ga hadda niqabi da socks. Saboda gradually imani ke tafiya, amma rusa shi a lokaci ɗaya Allah ya ga dama yake rusa shi, sai ya barka da shaidan sai ya rusa. Shi yasa yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, shi yake sanya katanga tsakaninka da kafirci, shi yake sanya katanga tsakanin mutum da imani. In ya ga dama sai ya sa imanin, in ya ga dama kuma ya sa kafirci, yana hannunsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'a sa kullu yakan ce, ya muqallabal qulubi thabbit qulubana ala ta'atika, wa fi riwayatin ala dinik. Ya wanda yake jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka, a wata riwaya akan yi maka da'a. So kaga ashe mutum ya yawaita wannan addu'a da waccan ta Alqur'ani da wannan ta hadithin, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, ya muqallabal qulubi thabbit qulubana ala dinik aw ala ta'atik. Wannan suna cikin abubuwan da ke magance cututtuka na me, na zuciya. Allah ta'ala ka tsare mu zukatanmu daga cututtuka. Yace ku sani shi yake shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tuhsharu, kuma hakika ku sani cewa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ake tattara ku, duk sai ya tara ku waje ɗaya. Ba wanda zai iya universal assembly sai Allah. Universal assembly yanzu duk mulkinka, ko kai ne Biden, yanzu Biden ba wai ya tara 'yan America wuri ɗaya ba, a New York ko a Washington ma inda yake, wallahi bai isa ya tara su duka ba. Ko kuma a ce shi wannan Bola, a ce yana son duk 'yan Najeriya su taru, wallahi ko 'yan Abuja wallahi bai isa ya tara ba. Ba Abuja ma ko 'yan municipal, 'yan cikin gari kaɗai, a ce an yi sanar duk Bola na neman ku a can Eagle Square. Wani ce mi arwa ne, mi an gami na da Bola, tunda ba ɗan Bola da ke ba, wallahi wani bai tafi. Kuma komai za a bayar, wallahi wani ba zai je ba. To amma wannan tarawa ne na dole, dukkan mu gaba ɗaya sai mun taru. Wa nufikha fi suri fa idahum min al-ajdath ila rabbihim yansilun, sai ga suna fitowa daga cikin kabari ana tafiya zuwa ga Ubangiji. Haka za a je a tara mu waje ɗaya, awwaluna wa akhiruna, tun daga na farko mu har na ƙarshe kowa sai ya je wajen. Shine assembling da babu wanda ya isa ya ce shi ba zai je ba. Shine wa annahu ilaihi tuhsharun, zuwa gare shi ake tattara ku gaba ɗaya, kuma sai ya sakamta muku da abin da kuka aikata. Wattaqu fitnatan, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Allah ya ce ku ji tsoron fitina kowace iri wadda in ta taso, la tusibanna alladhina zalamu minkum, ba za ta ainihin samu waɗanda suka yi zaluncin jawo ta ɗin ba daga cikin ku, khasatan su kaɗai. Idan musiba ta auku, to tana game al'umma ne. Yanzu musibar da muke ciki a Najeriya, waɗanda suka jawo ta kai ta shafa? Ba su kaɗai ba. Yanzu tsadar dalar da ake magana, da Allah wa jawo tsadar dala? Masu dalar, ko ba haka ba? Yanzu talaka shi ko wani in ka bashi ma bai san me ka bashi. Suna nan da yawa. Ba san wannan kuɗi ce wanga kuɗi na ina na. Dan ba kuɗin Najeriya ba, abin bai ma san shi ba. To amma ai Ningi ya faɗa, Senator Ningi ya ce jama'a mu daina deceiving kan, we should not deceive ourselves. Mun san inda dalar nan take, mu muka ɓoye ta, a fito da ita mana. Kuma gaskiya ne, tana hannunku, ku fito da ita. Ya ce duk mun san gaskiya, ko ba haka ba? Tun da ƙarancinta ya sa ta haura ɗin nan har ta kai kusan 2,000 jama'a. A ce mun waye gari sai ka ba da 2,000 a baka dala ɗaya, takarda guda ɗaya a ce ka miƙa ta a baka 200,000. Ai ka san kuɗi sun lalace. To amma yanzu mu muka jawo, kila da ku a ciki tunda kuna da 'yan daloli, amma ni ya Allah, don da ya ɓoye dala bai fitar da ita ba. Eh? Wai Hamisu ya ce Allah ya sa ta sauko. To ya dai fi sauƙi da za ta ce gara ta cinye. Eh, shine to kaga addu'an, kaga Hamisu shine Sayyidina Abubakar. Ni na Umar na so in ci a gara ta ci. To Allah ya sa ta yi crashing. Dole kuma a fitar da ita. Allah ta'ala ka shirya da mu, Allah ka sa mu dace. A nan fitina kowace iri in ta taso ba ta shafar wanda suka yi jawo ta. Annabi ya ba da misali, ya ce idan mutane suna ganin fitina ba su hana ta ba, to in ta taso fa sai ta game su gaba ɗaya. Ya ce misali shine kuna cikin jirgin ruwa, jirgin ruwan da mai hawa biyu, waɗanda suke sama hawa na sama da kuma wanda suke ƙasa, su na ƙasan nan ba su da access da ruwa, an gane ai, su na saman can su suke da access da ruwa, sai na ƙasa na jin ƙishirwa suka ce da Allah na sama ku ebo mu ruwan nan ku kawo muna mu sha. Ya ce to idan suka ebo suka miƙa musu sai kowa ya tsira, amma in suka ce ba za mu ba ku ba, sai su huda ta ƙasan don su samu nasu ruwa. In an huda me zai faru? Jirgi zai nutse duka. To haka muke, idan dai fitina ta taso, ko mu yi ƙoƙari mu hana masu jawo ta, ko kuma mu faɗa duka. Kuma za ta iya faruwa ƙanƙanuwa, ana ganin ta kamar ba komai ba, amma Allah kaɗai san inda za ta je. Ka kalli misalin Boko Haram, ta fara tana jiririya. Allah ji kan Malam Ja'afar da rahamarsa, ina jin sa sanda yake cewa, ya ce jama'a ga fa fitina nan ta taso, ga wuta nan bata wuce a sa rabin ɗan cokali ko kwaf na ruwa a kashe ta ba. Ya ce amma wallahi idan kuka bari ta girma sai kun zo da tankunan yaƙi da tankunan ruwa ba za su iya kashe ta ba. Gashi kuma ta tabbata. Ta fara ‘yar kaɗan, amma gashi yanzu ta fi ƙarfin gwamnatin ita kanta. Haka ma duk wannan ta'addanci haka ya fara kaɗan. Yau gashi nan sun kafa tantuna, sun kafa kowa da tashi gwamnati. Yanzu musamman a Zamfara da Sokoto da Katsina da sauran jihohin nan namu, suna da inda su suke mallakarsa, suke ba da umarni, sun sa haraji, noma ba a yi sai da izininsu, sai an biya su, sai an yi kaza. To ina gwamnati? Suke da ita. Amma Malam Daurawa, Allah ya sa gwamnati je shi, ya ba da like, ya ce in an gwamnati na son ta magance matsala za a magance shi. Ya ce in ta ce wa jami'an tsaron nan, dukkan shugabannin jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda da suwaye da suwaye, ta ce kai, wai Daura yake cewa, I was quoting him, ya ce na ga ni shugaban ƙasa ko jami'an tsaro, amma akwai wani kuma na can da bindiga, ina jin sunansa, ba ni ba ba ku ba. Ce to ko a kawo man shi da ransa ko babu rai, Ko kuma dukkan ku bayan sati 2 kowa zan kore shi. Ya ce duk yadda za a kawo masu turji. Gaskiya ne. Ashe ba da gaske ake yi ba. Akwai waɗanda suna son wannan tashin hankalin ne da ainihin halin da ake ciki don su wadata kansu. Ina amfanin ka samu dukiyar da ‘yan uwanka na cikin tashin hankali? Ka gaya min daɗin da ka je. Yanzu waɗannan yaran ‘yan makaranta a Kaduna da nake ji shekaran jiya, kaga ana maganan 'yan secondary su 285, 'yan firamare su 100 da ko 25 ne su ma. Ana magana kusan mutum 300 zuwa huɗu fa, yara ƙanana. Akwai clip da aka turo ma an rataya wasu bindiga, ana cewa su yi magana. Yarinya ƙarama, ban tsammani wani ta kai shekara 12, amma ga ta an rataya mata bindiga, ana ce ta gaya ma iyayenta wai suna son su samu ƙarin jama'a, ko dai a yi magana ko su aure su sun zama nasu kuma su ga maza 'yan ta'adda. Yanzu wannan ba ta gwamnatin daban ba kenan, gwamnati cikin gwamnati kuma an ƙyale. So duka wannan fitintinu sukan faro kaɗan ne, ana raina su. Lokacin da aka kama Muhammad Yusuf aka kashe shi, aka zo da gawarsa a abin nan a stadium na Maiduguri aka jefar da ita, kaso ganin mutane ke ta tsalle, ana tsalle ana ihu. Ta ina ganin cikin masu tsallen nan kaɗan ne yanzu daga cikin wanda suke raye. Yaro kabar muna karenka ya kama zaki. Ana ta murna an kashe Muhammad Yusuf, ashe an sare mai, an sare maciji ba a sare kansa ba. An sare maciji ake cewa ba a sare kansa ba. So ashe kaga fitina bacci take, kuma in ta tashi Allah ya wadarar mai tashe ta, inji Abubakar Ladan. Ya ce fitina bacci take ba ta fita, Allah wadaran mai tashe da wanda suke daga ingizo ta. Saboda haka fitina ba a son tashinta. Wattaqu fitnatan, duk wanda ka je yana neman fitina bai san fitina ba ne. Wallahi duk wanda ka je yana neman a shiga fitina bai ga fitina ba. Duk wanda ya san fitina ba zai so ya ga fitina again ba. Allah ka tsare ga fitina. Shi yasa ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron kowace irin fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wadda ba ta shafar wanda suka yi zalunci kaso kadai daga cikin ku. Anna Allah shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin uquba ne. Allah ka tsare mu daga tashin fitina. Sai ya ce me?
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wadhkuru idh antum qalilun, ya ku mu'minai ku tuna lokacin da kuke ‘yan kaɗan. Yanzu da aka fara addinin waye ya fara? Ar-Rasul alayhi salatu wassalam. Shi ya zo da kayansa, aka aiko mala'ika Jibril daga kogon Hira a Jabalun Nur, ya zo ya samu matarsa, zallumi ne zallumi ne, daga nan ta musulunta. Bayan musulunta ta sai Sayyidina Abubakar, bayan shi sai Sayyidina Ali, sai Sayyidina Uthman. Kuna ‘yan kaɗan, su Bilal suka shigo, su Suhaibun Rumi, su wane ne, ana ta shiga a hankali a hankali. Wadhkuru idh antum qalilun, ku tuna lokacin da kuke ‘yan kaɗan, mustada'afuna fil ardi, abun rainawa, abun wulakantawa a bayan ƙasa. Kowa bai mai da ku bakin komai, a taka, a karya, a maku duka, a maku wane ne. Amma me ya faru? Takhafuna an yatakhatafakum nas, kuna jin tsoron kada mutane su tattaka ku su karya ku, saboda ba ku da yawa, ba ku da dukiya, ba ku da ƙarfi, ba ku da fawa, ba ku da mulki. Amma fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku, ya kawo ku Madina, ya ba ku arziki, ya ba ku fawa, ya ba ku har kuka waye gari gashi kuna mai duniya tana tsoron ku. Wa ayyadakum bi nasri, kuma ya ƙarfafa ku da nasararsa. Allah ne ya ba ku nasara.
Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku da abubuwa masu daɗi na more rayuwa, la'allakum tashkurun, domin ku kasance masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ka sanya mu kasance masu godiya gare ka. To bayan da ya gama wannan magana, sai ya dawo kan masu imani kira na gaba, sai ce ya ayyuhal ladaina amanu, ya kun da kai imani, la takhunu Allah, kada ku yaudari Allah, war rasula, da manzonsa. La takhunu Allah war rasula, kada ku yaudari Allah, ku ci amanar Allah da manzonsa. In har kun iya cin amanar Allah da manzonsa, wa takhunu amanatikum, to cin amanar junanku ba zai yi mai ba, ba zai yi wahala ba. Duk wanda zai iya tsare dokokin Ubangiji, ya kiyaye dokokin Allah, bai yaudari Allah, bai ci amanar Allah ba, ya tsare abun da Allah ya ce, to ba kuma zai ci amanar waninsa. Domin da ya je cin amanar zai tuna Allah fa ya hana, manzon Allah ya hana. Kaga kenan yanzu riƙe amanar Allah da ta manzon sai ta sa ka riƙe amanar ɗan uwanka. Shi yasa ya ce la takhunu Allah, mataki na farko, kar ku ci amanar Allah. Menene cin amanar Allah? Shine Allah ya ce ka yi a matsayinsa na bawanka ka ƙi, ka ci amanarsa, saboda ka ɗauko alƙawari cewa za ka bauta masa. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Mun ɗauki alƙawari in mun zo za mu bauta wa Allah. To kun bauta shine al-awamir wan nawahi, umurni da hani. Allah ya ce ayi kaza, ko ba haka ba? Allah ya ce ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, ayi hajji. In dai za ka yi su yadda Allah ya ce, ba za ka ci amanar wani ba. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ko ba haka ba? Za ta hana ka alfasha da munkar. Yana cikin alfasha da munkar ka yi mai ka ci amanar wani. Haka kuma Allah ya yi hani, ya hana ƙarya, ya hana zina, ya hana zalunci, ya hana kaza, ya hana kaza. Wanda ya sanye wannan hani ba zai ci amanar wani ba. Haka ma manzon Allah ya yi umarni kuma ya yi hani. To in ka bi umarnin Allah da manzonsa, ka nisanci hanin Allah da manzonsa, to ba za ka ci amanar wani ba. Shi yasa ce la takhunu Allah, kar ku yaudari Allah, kar ku ci amanar Allah, war rasula, da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idan kuka ci amanar su kuwa, wa takhunu amanatakum, to za ku waye gari kuna cin amanar junanku. Ashe yanzu cin amanar da muke yi wa junanmu ta samo asali ne daga me? Daga cin amanar Allah da manzonsa. Inda mu ci amanar Allah da manzonsa ba, ba za mu iya ci amanar junanmu ba. Ashe duk wanda yake cin amanar ɗan uwansa ya kamata ya duba alaƙarsa da ubangijinsa. Lalle ya ci amanar Allah kuma ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun hana kuma sun yi umarni na abu da yake mai kyau. Wa antum ta'lamun, za ku dinga cin amanar junanku alhali kuna sane. To ya zo daga ainihin Abu Qatada ya ce unzilat fi Abi Lubaba ibn Abdul Munzir. Wannan aya ta sauka ne akan Abu Lubaba wanda yake da ginshiki a masallaci, ana ke da shi Istiwanatu Abi Lubaba. Yana nan daga ginshikin na Aisha, Istiwanatu Aisha a cikin rauda kenan. A cikin rauda akwai Istiwanatu Aisha, watan ginshikin na Aisha. Akwai Istiwanatu Abi Lubaba, akwai ginshikin Abu Lubaba, akwai Istiwanatul watan wufud, watan ginshikin baki. Duka waɗannan ginshikai ba kowa ne yake tada kai karanta wallahi sai importance attached there. Shi ginshikin na Aisha an kira shi Istiwanatu Abi a watan Aishatu. Saboda me? Saboda na Aisha bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna cikin masallaci da tabi'ai, sai ta leƙo ta ce, a'a, ‘ya'yana, me ake yi? Tunda mamansu ce. Daga ɗakinta sai ta leƙo ta ce, me ake yi? Suka ce, muna tattauna addini ne, mama. Sai ta ce, akwai kuwa wani waje a nan cikin masallacin inda Annabi sallallahu ya lazimci yin sallah a wajen. Duk sanda zai nafila yana son sallah a wajen. Da kun san wajen, da kun lazimci sallah a wajen. Suka ce, to ki gaya mu. Ce, ba zan gaya muku ba. An gane ai. Sai ta koma ta rufe window. To akwai ɗan yayarta Urwatu ibn Zubair, ɗan Asma'u binta Abi Bakar, yayar Nana Aisha, ɗan Zubair ibn al-Awwam. To shi ya zama ɗalibin Nana Aisha tunda ɗan yayarta ne, so ɗan cikin gida ne.
In fact, mafi yawan hadisansa ma ya samo da gare ta ne. In ma ana neman a nemi hadisi wajen Nana Aisha, shi ake aikawa. Je ka tambaye muna. Suka ce, Urwa, da Allah ka ji maman nan taka ko? Da Allah ka je ka samu mana leakage mana. Ka je ka nemo mana ina wannan wajen yake. Sai ya zo ya lallaba ta. Kun san uwa da ɗanta. Mama, ina ne wata kai tashi ba ba ni waje. Aba ni kuma ɗan lele, aba mama, aba aba sai ka ce ba ke ba, ni ne fa, ni ne fa. Har dai ya shawo kanta, ce ka ga ginshikin can? Ce eh. Ce to shine. Sai kawai ya zo wajen yayi nafila. Sahabbai da su ce a mun samu leakage. Shi yasa har gobe za ga wanda suka san wajen suna kokowar sallah a wajen. Aka ce da sahabbai suka je suka duba, lalle akwai tafukan manzon Allah a wajen, har sun yi printing. Amma yanzu ke daura an riga an yi simintin nata, an sa tiles granite, ba ka ganin wannan tafukan. To amma mutane na lazunta sallah a wajen. Ishi ake kira istiwanatu Aisha, watan ginshikin na Aisha. Sannan istiwanatu wufud shi kuma ginshiki ne inda manzo Allah yake tariyar baki. Duk sanda yayi baki a nan yake zaunawa, mafi yawan lokuta ne yake tariyar baki. To sai istiwanatu Abi Lubaba. Shi kuma Abu Lubaba, lokacin da Banu Quraiza suka saba alkawari, Yahudawa a Madina su kashe uku, ƙabilu manya-manya kashe uku. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Banu Qainuqa su ne suke tare a suke inda kasuwan Madina. To sai aka waye gare an yi alkawarin zaman lafiya, tunda annabi ya dawo, ya yi hijira, ya zo Makka, daga Makka ya zo Madina, ya samu waɗannan Aus da Khazraj, asalin mutanen Madina, suna tare da Yahudawa a zaune a wajen. To kuma gashi sun karɓi addini. To tunda ana tare, sai annabi ce to a zo a zauna a yi yarjejeniyar zaman lafiya da mu musulmi da ku wanda ba musulmi ba, mu girmama juna. Gari dai namu ne duka, Najeriya tamu ce duka, amma lakum dinukum waliya din, kowa ya addininsa. Amma abin da muke so, mu kiyaye mutuncin juna, mu taimaki juna wajen ba da kariya ga garin nan. Duk sanda aka samu waɗansu sun kawo ma garin nan hari, da mu da ku duka za mu taru mu kare garin nan. Ta amma tsakaninmu mu girmama juna, kada mu wulaƙanta junanmu. Idan muka saba alƙawari, duk wanda ya saba alƙawari za mu kore shi ya bar gari. Aka sa hannu aka rubuta. So Banu Qainuqa suna zaune, su 'yan kasuwa ne. Banu Qainuqa 'yan kasuwa ne. Banu Nadir masu kiwo ne. Banu Quraiza manoma ne. Wannan tun can asali ya nuna maka Yahudawa suna riƙe da tattalin arzikin duniya. A Madina ma suke riƙe da tattalin arzikin. Su suka ɗauke noma, suka ɗauke kiwo, suka ɗauke kasuwanci. Dama su ne hanyoyi guda nawa? Guda uku. Duk wata hanya da ba su ba is secondary. Duk mai neman arziki, hanyoyin nan guda uku ne kawai: noma, kiwo, kasuwanci. Shi kansa kasuwancin yana bin noman ne da kiwo, don sai da shi, sai da su ne zai iya rayuwa. So sai Banu Qainuqa, tunda su 'yan kasuwa ne, sai ga wata mata musulma ta zo sayan wani abu a kasuwa. Ka san bai hude da shaƙiyanci, tana sanye da zaninta da hijabinta. To tunda tana da hijabi, kila ya tsaya bakin nan. To zanin kuma sai kasance ta ɗaura zanin amma babu komai a ciki. Bayahudan nan ya lura tana can tana ciniki, sai kama zanin nan sai ɗaure da igiya, sai ɗaure a wani waje. Ta gama ciniki ta tashi ta tafi kiran, sai zanin ya kwance, sai ta zama tsirara. Sai aka dinga dariyarta. To ashe a ciki akwai musulmi, akwai wani musulmi ɗan amr bil ma'ruf, da ya tashi kawai sai dalla ma bai hudan nan mari. Ya za ka yi ‘'yar uwata musulma cin mutunci? Sai suka taru a kansa, suna taro a kan suka masa duka har suka kwantar da shi, har ma aka ce an kashe shi. Sai aka ji aka yi manzo Allah alaihi salatu ga abin da Banu Qainuqa suka aikata. Yace to sun kwawar alƙawari. Yazo ya ce to na ba ku awa 24 ku bar garin nan. Alƙawari ne dama, alƙawari dama aka yi, duk wanda ya saba zamantakewan wannan yarjejeniya ta zamantakewa zai bar gari. Da aka na ba ku 24 hours.
Ku bar gari. Kowa na cikin ainihin tausayi na da ganin dama na, kowa ya ɗauki iyakar kayan da zai ɗauka shi karan kansa ya fita. Duk abin da ba shi ba ka bar shi. Wannan su ne group na farko da aka fara kora da Madina. Daga nan sai Banu Ƙuraiza. Banu Ƙuraiza kuma su kuma sun zo an kore su a bayan yaƙi na abin nan a Battle of Ahzab. Lokacin da Yahu a Qurayshawa suka haɗa baki za zo su ruguza Madina, suka nemi allied forces wanda za su taimaka musu. Ashe Banu Quraiza sun aika da sojoji. Kaga kuma cikin yarjejeniya shine ba za ku taimaki wani yaƙe mu ba, mu ma ba za mu taimaki wanda zai yaƙe ku ba. To ga sun warware nan alƙawarin. Bayan an je an gama yaƙin Ahzab, duk da ba a yi shi ba, Allah ya kori kafirai, annabi ya dawo gida. Saboda wannan handak da aka dinga tono duk ƙura ta bice shi. Nana Zainab ta zo tana zuba masa ruwa yana wanke kansa, sai ga mala'ika Jibril. Sai ce, ya Rasulullah, a wada'atum aslihatakum, har kun aje makamai ne? Ce, ato yaƙi ya ƙare ya Jibril, me zai rage? Kafirai sun gudu, mun dawo gida. Ya ce, nahnu ma'asharal mala'ika lam nada aslihatina ba'd. Mu kan mala'iku ba mu aje namu makaman ba. Allah ya ce in zo in gaya maka Banu Quraiza da ke daman kuɗin nan sun warware alƙawarin da aka yi da su na cewa kar su taimaka wa maƙiya yaƙe ku. Sun ba da sojoji cikin sojoji da aka zo a yaƙe ku. Don haka Allah ya ce ka je a kansu. Sai aka je aka kewaye su, aka kewaye ganuwarsu, aka kewaye ganuwarsu. Sai aka ce to yanzu su nemo wanda suke so ya zama shine ɗan aike tsakaninsu da manzo Allah alaihi salatu wassalam, ɗan sulhu. Sai suka zaɓi Abu Lubaba. Abu Lubaba, ka je kai ne envoy tsakanin annabi da sahabbansa kuma Banu Quraiza. Shikenan ya je ya same su, suka ce yanzu Abu Lubaba, me kake ganin annabi zai mana? Kawai sai ce annabi bai da tausayi, haka za a yanke ku. Ya ce wallahi yana faɗa nan wajen ya san cewa ya ci amanan Allah. Shi fa musulmi ne. To shi ne da aka zo sai ya zo ya ɗaure kansa a wannan fila ɗin da ake kira Istawanu ta Abi Lubaba. Ya zo ya ɗaure kansa ya ce wallahi tunda ya ci amana Allah da manzansa, wallahi ba inda zai je sai Allah ya yafe masa. Duk da an saukar da aya aka ce an yafe masa, ya ce wallahi ba zai kwance sai annabi ya zo ya kwance shi da kansa. Ya sani ko ya kwance kuma a ce ya yi wani laifin. Haka ya zauna fa kwana da kwana, ya ce ba ci ba sha saboda imani. Yanzu in cikin mu ce to addinin ma an fasa. Amma ka kalli ƙarfin imani, sai da ya kwana 3 fa, an ce har su ma yake yi, amma ya bari sahabbai su kwance shi, ya ce wallahi kada kowa ya kwance shi, ku bari sai annabin da kansa shine zai kwance ni. Sai da kuwa annabin ya zo ya kwance shi. To shine aka ce wannan maganar da yayi ya zama yaudara. Aka saukar da ayar akan sa, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kada ku ci amanar Allah da manzansa. Idan kuka yi haka za ku waye gari cin amanar junanku za ta yi sauƙi, kuna sane za ku dinga cin amanar junanku. Yanzu Allah da muke cin amanar ba ma sane ne? Me ya jawo? Saboda mun riga mun ci amanar Allah da manzansa. Wa antum ta'lamun. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Na'am, a wata riwaya kuma cewa aka ya zo ne ta sauka ne a lokacin yaƙin Uhud. Cewa Jabir ibn Abdullah ya ce anna Aba Sufyan kharaja min Makkah fa'ata watan Jibril fa'ata Jibril Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abu Sufyan ya fito daga Makka, sai Jibril alaihi salatu wassalam ya fito ya zo wajen manzo Allah alaihi salatu wa faqala, ya ce masa inna Aba Sufyan bi makani kaza wa kaza. Abu Sufyan fa ya fito ya yaƙi ku, yana wuri kaza da kaza. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tara sahabbai ya ce inna Aba Sufyan fi mawdi'i kaza wa kaza fakhruju ilaihi waqtum.
Ya ce Abu Sufyan yana wuri kaza da kaza, ku je ku leƙo muna, amma in kuka dawo kar ku gaya wa kowa, ku ɓoye. An gane? Fakataba rajulun minal munafiqina ilayhi inna Muhammadan yuridukum. To shikenan, wannan maganar da annabi yayi, sai aka samu wani munafiki sai ya rubuta wa Abu Sufyan wasiƙa, ya aika masa ya gafa Muhammadu nan yana son ya zo ya yaƙe ku. Yanzu wa ya ce ba a yi yaudara ba? Sai aka saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum. Kada ku ci amanar Allah da manzonsa har ku zai kuna waye gare kun ci amanar junanku. Akwai wanda suke ganin cewa asbabun nuzul na uku shine ta sauka ne akan Abi Bal watan Hatib ibn Abi Bal watan ibn Abi Balta'ata. A cikin suratu Mujadala mun karo kissarsa, ko Mujadala ne ko Mumtahana, tunan suratu Mumtahana mun karanto kissarsa cewa shi din annabi yana son zai je Makka, fatahu Makka, kuma ya sanar da sahabbai. To amma a cikin Makka ɗin akwai ƴan uwan shi Hatib ibn Abi Balta'ata, kuma akwai dukiyarsu da ya baro ajiya a wajensu. Shi ba don munafuci ba ne, sai ya rubuta masa ce annabi zai zo ya kawo hari, don haka abin da nake so da ku, ku tsira da rayuwarku, ku san inda kuka yi, sannan ku ɗauki dukiyata ku ɓoye man kada a zo ta zama cikin ganima. Tsakaninsa da Allah shi yana ganin abin da ya ba laifi ba ne. Ya ba wata mata wasiƙar, ya ce gashi zan biya ki kaza na kuɗi, ya yanka mata kuɗi mai yawa, ki je maka ki kai. Ya ba ta doki ta hau. Ta fita da wasiƙar kenan, sai ga Jibril ya ce gashi abun da ya faru, ka aika wata mata za a cin mata a wuri kaza, a ɗauko wasiƙan da take ɗauke da ita a kawo maka. Kaji kaji abin da aka aike ta ta yi, ta je ta kai wasiƙar a sirrinku zuwa ga munafikai, zuwa ga kafirai. Shikenan sai aka aika mutane guda biyu, aka ce da Sayyidina Ali da Khalid bin Walid cewa ku yi maza ku je ku cimma wannan mata, ku karɓo wasiƙan da aka aika da ita, aka aike ta, ku dawo da ita, ita matar ma. Shikenan suka cin mata, suka tare ta. Ke ina wasiƙa da aka baki, ina za ki? Tace Makka. Me za ki je ki? Tace zan je ziyarar ƴan uwa ne. Sayyidina Ali ce kai, ina wasiƙa da aka baki? Ba magana ƴan uwa muke ba. To ka san mace sai Allah. Sai ta fara wani yanga, ni wace wasiƙa, waye bani wasiƙa, menene menene yan. Suka caccaje ta, aka duba jakanta, aka duba ko ina, babu wasiƙa. Hali ya ce to Aliyu, sai mu koma gaya wa annabi cewa mun cimma wannan matar, amma mun bincika ba ma masa wasiƙa ba. Ya ce haba Khalid, yaushe annabi za a mai wahayi a ce ta ɗauko wasiƙa mu ce mu koma ce wallahi tana nan? Jibril ba zai ƙarya ba, manzo Allah ba zai ƙarya ba. Sai zare ta kobe ce ke, ko dai wasiƙa ko kanki a ƙasa, zaɓi ɗaya. Ha, ku tsaya, wallahi ku tsaya. Ashe wai sa ta yi wasiƙar aka yi mata kitso da shi, kasan sa da gashi mai yawa. Ashe cikin gashi aka saka aka yi kitso. Dan ɗaya kada kowa ya gane. Sai gashi an warware, sai ga wasiƙa. Suka jajibo ta aka dawo wajen manzo Allah. Ke waye aike ki? Tace Hatib ibn Balta'ata. Aka kira shi aka ce Hatib, kai kuma yasa kai wannan? Ce ya Rasulullah, kaji kaji ina da ƴan uwa. Umar ya ce ya Rasul, da'ani aqtul munafiqan. Bar in kashe shi kawai munafikin Allah. Ce a'a, mumini ne, da shi aka yi yaƙin Badar. Kuma Allah ya ce duk wanda suke yaƙin Badar, i'malu ma shi'tum fa inni ghafirun lakum. Wa ma adraka annahu badariyyun. Yace ba yayi ne don munafici ba, amma kuskure ne. To shine aka ce wannan aya ta sauka ne akan sa, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum, ku sani da dukiyoyinku, wa auladukum, da kuma ainihin ƴaƴanku, fitnatun, fitina ne. In an ce fitina ana nufin jarrabawa, da dukiya da ƴaƴa duk jarrabawa ne. Yanzu duk wannan musibar da ake ta yi, wannan tara kuɗin da wannan accumulation, don Allah don wa ake yi?
Ina ce don 'ya'ya. 'Ya'yan da kuma baka yi tarbiyyarsu balanta in ka musu sai tausayin ka. Kana ganin fa yanda ake mutuwa a yanzu, 'ya'ya suna juya baya ga iyayensu. A ce mutum ya mutu ya tara dukiya, ana bin sa bashi, 'ya'ya su ai ba suka ce ya ci ba, wallahi ba za su biya ba. Wallahi ku yi ta kanku, duk wanda ake bin sa bashi ya biya, kada ka biya waɗannan yaran. Allah kuma ku ci daɗin ku, wallahi duk wanda ku bar su, Allah ya ba su nasu. Kai dai tarbiyya aka ce ka yi, ba wanda ya ce ka tara masa dukiya. Dukiyarka daban, tasu daban. In Allah ya kaddara masu arziki ne, ko bayan mutuwar ka sai sun yi arziki. In kuma talakawa ne, duk abin da ka bari zai kare. Mutane na aka bar masu balayins da gidaje da motoci da filaye, yau sun zama talakawa. Na'am? Eh, wasu aje dola saboda kage yanzu ma dala ake aje masu, dalan nan mai tsada kan kahiri. Eh? Da Allah, hoton waye a jiki, ba kahiri na ba? Eh, Allah ya ji kan Jikoki Shehu. Lokacin muka je aikin haji da Hajiya Gumi, sai aka zo aka ba da abin nan, me ake, Estacom. Sai malamai suka dinga zuwa suna canza daga riyal zuwa dala. A'a, kai ɗan Sokoto sai ka zo, "Mallam, ina da tambaya." Yace, "Me na da?" Yace, "Me a hukunci wanda ya ba da kan musulmi an ka bashi kan arna?" Ce ban gane ba. Yace, "To, kuɗin ga dai na Saudiya, walla hoton musulmi na ko ba musulmi na ba?" Amma wai an kai kuma ana ta canza ana ba da mai hoton kahiri. So, tara dala ba shi zai sa ‘ya'yanka su yi arziki ba. Abunda Allah ta'ala ya wajabta maka shine tarbiyya. Ka nuna musu waye Allah, ka ba su san haƙƙin Allah, su bauta wa Allah, ba ruwanka da arzikinsu. In dai kai tarbiyyansu, ƙyale su da Ubangijinsu. Amma ƙoƙarin ka tara musu, kai ka yi hasarar biyu. Ka tara dukiya, ka je ka sha hisabi, su kuma su kashe a banza. Kuma wallahi ba a fasa hisabi. Cikin addu'ar Annabi Dawud, "Allahumma inni a'udhu bika min malin yatamatta'u bihi ghairi wa yakunu baluhu alayya." Ya Allah, ina neman tsarin kada ka bani dukiyar da wani zai ji daɗinta kuma ni za a yi hisabinta. To ita ce ake tarawa a yanzu. ‘Ya'ya dai, shi dai kada ran ɗansa ya ɓaci. To kai asuwa, ina ruwanka ɓacin ransa? Kai da naka ya ɓaci yana ina? Eh, kai da kila har faskare kayi, kayi noma, kayi kaza, kayi kaza, da iyayenka sun baka tarbiyya. Wallahi mun ci amanar Allah, mun ci amanar iyayenmu. Dan ba wannan tarbiyya iyayenmu suka ba mu ba. Amma mun zo birni mun sangartar da 'ya'ya. Yau a waye gari, fi sabilillahi, 'ya'yanmu ko wanke kwanoni ba sa iyawa. Wanke tufafinsu ba su kai, underwears ma waɗansu wanke musu ake yi. Ina za mu je da wannan? Wa ma yudrika cewa za ta aure mai kuɗi? Ba garanti fa. Wallahi ku koya masu girki in kuna koya masu, don maza yanzu ci gare su. Kuma zaman lafiya a yi masu girki. Don Allah ku koya masu zamantakewa da mutane. Kar ku yadda ku ce wai 'ya'yanku ba sa shiga kicin, 'ya'yanku ba sa wanke-wanke, 'ya'yanku ba sa kaza, don kai kun tara kuɗi. Ba wanda ya san me zai faru gobe. Tana yiwuwa ya kasance dukiyar ta ƙare kafin ka bar duniya. Abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Tana yiwuwa bayan ƙarewa, bayan mutuwarka dukiyar ta ƙare. Kuma shi da ka ɗauka bai iya komai ba, bai iya kasuwanci, bai iya noma, ba karatun, ba komai. Duk abun da ake yi yana da kyau mu ɗora 'ya'yanmu akan abun da zai ɗore. Mu daina ɗora su akan abun da ba zai ɗore ba. Allah ta'ala ka ba mu iko. Saboda haka Allah ya ce da 'ya'yanmu da dukiyarmu duk jarrabawa ce, fitina ne. An jarrabe mu in an ba mu dukiya, an jarrabe mu in an ba mu 'ya'ya, domin duk kowanne Allah sai ya tambaye mu. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Dukiya ina ka samu, ina ka kashe. 'Ya'ya kuma kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan sai an muna tambaya. Allah ta'ala ka ba mu ikon tsare wannan amana.
Allah ka shirya da 'ya'yanmu da zuriyarmu har zuwa tashin kiyama. Wa anna Allah indahu ajrun azim, kuma lalle Allah a wajensa ne lada mai girma take. Kar ka yi tsammanin abin da ka tara shine zai sustain 'ya'yanka. A'a, abin da ke wajen Allah shi zai sustain nasu. Kai dai ka yi ka sa su, ka dora su abin da Allah ke so, ka gama. Allah ya ba mu iko. Saboda lokaci anan za mu tsaya insha Allah. Gobe za mu tashi aya ta 27 takwas. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladansa, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu hamidun qaribun mujibid da'awat wa rafi'ud darajat bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبوح قدوس رب الملائكه والروح. سبحان رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.